Zamaninsa abin da suka fi ƙwarewa da shi shine harkar likitanci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Isa alaihi salam ƙwarewa a ta ɓangaren likitanci. Likitocin suna jin sun ƙware, za a haifi mutum ba wata gabar ko wata gabar ba a buɗe ta ba, za su sa iliminsu su ɓara wannan gabar kuma su tashi wannan gabar ta tashi. Suna jin sun ƙware. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Isa, sai yake aikata abinda likitocin ɗin sun gani sun san ya fi ƙarfinsu, ba za su iya. Annabi Musa ya yi zamani da matsafa, da Allah ya turo shi sai Allah ya ba shi sanda. Ita kuma sandan tana aikin da duk tsafin matsafa in sun gani sun san sandar ta fi ƙarfin tsafinsu. Don haka wannan sandar mu'ujiza ce daga Allah, ita ba tsafi ba ce. To, a lokacin da haka ta faru, sai ya zama an taɓa samu, Imam Bukhari ya rawaici wannan hadisi, wata baiwar Allah ita ma ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi inni usra'u wa atakashaf faɗu Allah li an yashfiye. Ta ce ya ma'aikin Allah ina faɗuwa, ita tana fama da irin jinyar farfadiya ne. Ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce masa roƙa min Allah ya yaye mun wannan farfadiya da nake yi, saboda idan na faɗi ina yin tsirara har mutane su ga tsaraici. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata isbiri falakil janna, ki yi haƙuri ki zauna a kina farfaɗiyarki, ni kuma na yi alkawari in mun je lahira zan baki aljanna.
Na'am.
Amin. Ta ce, to, na haƙura, na yadda zan ci gaba da zama a matsayin ne farfaɗiyar, wa inni aka kashaf. Ta ce, in na faɗi ina yin tsirara. Fadu'ullaha ni Allah aka kashaf. Ta ce, roƙa min Allah ko da farfaɗiyar ta zo kada in na faɗin sake yin tsirara. Shi kuma dama Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai Maulana Shehu Ibrahim yake cewa lakallahu ya khairal bariyati lam azal alal ahadi wal misaqi umri wa lam aqul. Cewa lakallahu ya Annabi Muhammadu, Allah naka, Allah na manzan Allah. To annabin da Allah nasa ne, kana tsammanin zai roƙi abu Allah ya ki? Ba zai yi ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu ya roƙa mata Allah. Tun daga wannan ranar in ta faɗi za ta gama shure-shurenta, amma wallahi ba ta yin tsirara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka shi ma wannan makaho sai ya zo ya ce ya Rasulullah, makantar nan ta dame ni, duk inda ike so in je baiwa in ci. Ya ce so nake ka roƙa mun Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mun makantar nan. Ita waccan manzan Allah ba ya daga hannu ya mata addu'a ba, sai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawai ya tafi ya je shi ya yi sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ina kamun kafa da annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammadu, ina kamun kafa da kai a wurin Ubangijinka. Ya Allah, ka yaye mun wannan makantar da ta dame ni da matsayin Annabi Muhammadu Sahabbai suka ce abin mamaki, ya bar gurin yana makahu, yana dawowa suka ga idonsa a buɗe irin na kowa.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa.
Na'am.
Ya yaye masa makanta. To menene za ka sa manzon Allah a gaba baka cimma nasara ba?
Babu shi.
Babu wallahi.
Shi yasa waɗanda ke son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za ka ga kullum ba su da aiki sai dai a yi wa manzon Allah salati, wani abu da zai faranta ran manzon Allah a yi shi, wani abin da duk aka san manzon Allah ya koyar a aikata, duk abin da aka san cewa zai taimaki al'ummar manzon Allah a aikata shi. Saboda taimakon al'ummar manzon Allah taimakon manzon Allah ne, taimakon manzon Allah taimakon Allah.
Gaske.
To ka riga ka samu nasara. Shi yasa za mu ci sau da yawa idan ka kalla Alƙur'ani, waɗanda duk suke cutar da bayan Allah, Allah baya bari su.
Amin. Gaske.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faɗa yake yana cewa babani mu'ajjilani. Manzon Allah yana cewa laifi biyu ana gaggauta yi musu azaba, ana gaggauta yin azaba a kansu. Manzon Allah sai ya ce albagyu wa huququl walidai. Azzalimi wanda ke zaluntar bayin Allah, wane yayi Allah ya isa, wane yayi Allah ya isa, wane ma yayi Allah ya isa, to ka sani za ka faɗa bala'in da ba ka tsammani wallahi. Kusan sau da yawa akwai da zai taba ya taba ya taba ya ce to ai talakawan nan sun yi addu'a ma Allah baya karɓa. Kaga kuwa ran da addu'a talakawa ta tashi aiki a kansa, wallahi sai ga abun mamaki. Don haka wannan makaho ya dawo idansa a buɗe. Lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, amin, Sayyidina Abubakar ya yi kalifanci ya tafi, Sayyidina Umar ya yi kalifanci ya tafi, sai wani bawan Allah ya zo yana son ya ga Sayyidina Usman yana kalifa.
Amin.
Yayi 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 ya zo bakin ƙofa, saboda jama'ar da ake kalla suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne. Sai ya zama ya yi wajen kwana 3 yana zuwa bai samu ganin Sayyidina Usman ba. A daidai lokacin sai ya koma, sai suka haɗu da wani bawan Allah. Sai ce masa, ni ne kake jira ne kam kake ta zuwa ƙofar gidan khalifa kake dawowa? Sai ce wallahi ina so na gan shi, abin ya gagara. An ce min in jira gobe, na jira goben ban gan shi ba. An ce min in jira jibi, na jira jibin ban gan shi. Sai ce haka ne? Ya ce eh. Sai ce to in gwada maka wata addu'a mana, ka je ka yi ta yau da daddare, in Allah ya yarda in ka yi ta gobe za ka samu ganin su.
Na'am.
Sai ce to gwada mu mana. Sai ce ka ci Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka fi qada'i hajati bin nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi qada'i hajati faqdiha ya rabbal alamin.
Amin.
Yace kai wannan addu'a ka faɗi buƙatarka. Da yayi addu'ar gari ya waye, Sayyidina Usman ɗin kalifan shi ya turo ake neman sa, ba shi ya zo ya tsaya yake neman shi ba. Turowa aka yi a neme shi, wa ke son ganin khalifa ne kwana da kwanaki yana tsaye yana jira bai samu ba, khalifan ne ke son ganin sa. Kai ka san wani irin tajalli Annabi Muhammad ya ba? Ka san wani irin zuwa manzon Allah ya bar ya sanar da shi?
Sallallahu alaihi.
Ta iya yiwuwa annabin ne ya so ya sanar da shi ga wani ya yi kamun kafa da ni yana son ganin ka. Kaga ko dole ya neme shi.
Gaske.
Annabi Muhammadu ne ke umarni, dole ya neme shi. Don haka a wannan lokacin yana samu da ya gani shi, ya taho cikin murna da jin daɗi, ya zo ya samu wannan bawan Allah, ya ce masa kai wannan addu'ar na yi mamaki, kaga abun mamaki daga yinta har Sayyidina Usman din ya turo a neme ni, an neme ni, na je mun gana na gan shi.
Kamar yankan wuƙa.
Ya ce wannan ka gani kake mamaki? Ya ce eh. Ya ce to addu'an nan da ita Allah ya buɗe wa mai makanta idansa.
Na'am.
Ya ce to kaga na makaho ya zama mai ido ya fi naka abin mamaki.
Gaske.
In mun lura Imam al-Baihaqi ya rawaita hadisi ya ce hatta lokacin da Annabi Adam ya aikata abin da ya aikata a cikin aljanna, lokacin da Annabi Adam ya nemi ya karɓi Allah ya karɓi tubansa, Imam al-Baihaqi ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce shi Annabi Adam da kansa ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ina roƙonka, ina kama ƙafa da annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya Ubangiji ka yafe min abin da na aikata. Lokacin da ya yi wannan addu'a, ya yi wannan roƙo, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce masa, ya Adamu, yaya aka yi kasan annabin da ban halitta ba? Ban halicce shi ba, ɗanka ne, amma ya aka yi kasan da shi? Sai ce, Allah, na ɗaga kaina na ga ƙafafuwan al'arshi ka rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, na san ba za ka haɗa sunanka da mutumin da matsayinsa bai kai ba. Na san matsayinsa ya ƙure ni, ya sa ka haɗa sunanka da nasa. To don haka wallahi ba mu da wani banda manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu da wani banda shi.
Gaske.
Komai naka in kana buƙata ka roƙa, ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya maka dan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zai baka mamaki wallahi. Saboda Annabi Muhammadun dama shi kansa annabi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi, wanda da abin da ka sani sunan manzon Allah Alƙasimu, mai raba kayan Allah. Shi yasa wata rana wani sahabi, irin sahabbai wanda bakin su ba tauna magana, ya zo ya tara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An dawo daga gurin yaƙi, ya ga an taho da dukiya kala-kala da abubuwa. Yana zuwa ya sha gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, ya Muhammadu, ka ba mu daga dukiyar Allah, domin mun san ba dukiyar manka da babanka bai. Annabi Muhammadu sai ya murmushi. Shi bukatarsa dama a fahimci Allah. In an gane Allah ne ya turo shi, shi bukatarsa ta biya. A ban kai ne ai cewa za ka yi muridai su yadda za su yi da shi, ko ba haka ba ne? Cewa za ka yi muridai su san yadda za su yi da shi. Amma ne ya yi wannan magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a masha Allah, ya gane Allah, ya gane dama dukiyar da Allah ce, ni kuma ma'aikacin Allah ne. Ce to ku ba ku bashi, ku ba ku bashi. Shi bukatarsa a gane Allah.
Gaske.
Shi kuma Allah bukatarsa a fahimci Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama haka suke. Ko ce haka yake, saboda shi Allah da manzon Allah ko Qur'ani zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah baya cewa an yurduhu ma.
Na'am.
Allah ya kira manzon Allah ya ce Allah ya ce da manzon Allah sai ya ce ya ci. Allah baya rabawa tsakanin manzon Allah da shi. To don haka wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan, shi bukatarsa a fahimci Allah. Shi yasa in kun lura mutanen Ta'ifa da suka yi wulaƙancin da suka yi, mala'ikan duwatsu ya zo ya fara cewa ko an turo shi, ga shi ga mala'ika Jibril, za a ɗau duwatsun gefen duwatsun Makka amma ke garin ya fita daga map ɗin duniya. Annabi Muhammad ya ce, ina mala'ikan da zai make garin? Ya ce ga shi na. Annabi ya ɗaga kansa, da ya ɗaga kansa ya gan shi, sai ya ce kai ne? Ya ce eh. Ya gaida manzon Allah, ya ce ni ne mala'ikan da ke control ɗin duwatsu, kawai a bani dama make garin fidda shi daga lissafi. Ya ce a'a, ya ce ai ba su gane ni ɗin annabi ne. Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai uzurin da ya musu ba su gane wa suke jifa ba.
Kaga Allah ya ce mana wazan nuni iz zahaba mughadiban fasanna allan naqdira alaihi fanada fi zulumat Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi zannu tun da ya ji labarin za a yi azabar ma fita ya daga garin, saboda duk abin da zai same su ba ya same su, tunda sun an yi da su sun ƙi bin hanya. Shi kuma Annabi Muhammad sai ya ce a mala'ikan azaban ya koma ma ganin sa ma ba a son yi, ballantana ya zo ya azabtar da al'ummar gari. Don haka za mu ji mai yabansa Alfazazi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a hana minal abbi, ya ce bal minal ummi ahun.
Gaske.
Annabi Muhammad ya fi tausayin ɗa sama da uba, ya ce kai ne uwa. Annabi Muhammadu ba wasa bai, yana son mu so shi wallahi.
Gaske.
Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Allah ƙara mana soyayya. Amin.
Ga Sheikh Malam Rabi ya zo, insha Allah marbi za mu hakura mu bar mara.